Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'ummar mu masu saurare da bibiyan wannan shiri na Sirrin Kuɗi. Muna muku maraba da zuwa a cikin wannan shiri na yau. Kamar kullum, sunana Gazali Ahmad, kuma yau ma ni ne zan kasance da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini. Shirin Sirrin Kuɗi shiri ne wanda yake kawo muku maudu'ai masu ƙayatarwa waɗanda suka shafi harkoki na kuɗi. Kuma a lokuta da dama wannan shiri yakan haska a mahanga ta shari'a wuraren da buƙatar haka ya kama. Kar ku manta, wannan shiri yana zo muku ne a cikin tashar mu mai suna Al'ummar Mu Podcast. Idan wannan shine bidiyo na farko da kuke kalla, ko kuma kuma taɓa ganin bidiyon mu amma ba ku subscribing ba, muna roƙon ku dan Allah ku subscribing. Ku subscribing a wannan channel namu domin al'umma su amfana, wannan shiri ya samu tasiri. Maudu'in da muka tattauna a shirinmu da ya gabata shine yadda ake sarrafa kuɗi na kasuwanci, ko kuma mun haska ne a wannan shiri yadda mutum zai raba tsakanin kuɗin da yake nashi da kuma kuɗin da yake na kasuwancin shi. Wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci musamman ma ga 'yan kasuwa, domin akwai kurakurai da yawa da ake yi a wannan babi. Saboda ganin muhimmancin wannan shiri da kuma tambayoyi da suka biyo baya, wannan lokacin ma mun kawo wani shiri wanda yake da alaka ko wani maudu'i da yake da alaka da wannan shiri na baya. Maudu'inmu na yau shi ma naku ne 'yan kasuwa, ku matso kusa ku saurara. Abin da za mu tattauna a yau a Turanci shi ake ce ma, ko shi muka sa suna Financial Planning for Businesses. Ma'ana yanda kasuwanci ko 'yan kasuwa za su tsara harkan hada-hadar kuɗinsu a cikin kasuwancinsu a zamanance a kuma ilmance. Wannan shine maudu'inmu na yau. Ko kun shirya? Idan kun shirya, ku biyo mu a cikin shirin. Kamar yadda na gabatar muku maudu'in da za mu tattauna a yau, za mu ɗora a kan wannan shiri. Da farko, yana da matuƙar muhimmanci mu san cewa me yasa ko kuma menene manufar wannan tsari. Idan ka tsara, meye manufar haka? Jama'a, duk abin da aka ce tsari, ita rayuwa gaba ɗaya tana buƙatar tsari. Duk abin da aka tsara, akwai yiwuwar cewa za a cimma nasara. Maƙasudin shirinmu na yau shine idan ka fahimci yadda za ka tsara wannan kuɗaɗe ko hada-hadar kuɗi a cikin kasuwancinka, abubuwa ne kamar guda huɗu. Na farko, akwai abin da ake ce ma liquidity. Wannan kalma tana nufin ya zama cewa kasuwanci yana da kuɗaɗe da zai iya biyan buƙatu ko kuma ya sauke haƙƙi ko wajibi da yake a kan shi, kamar abin da ya shafi biyan kuɗin ma'aikata, sayan kayan sarrafawa da ake buƙata a kasuwancin yau da gobe, yin hidima ko kuma abubuwan da suke taimaka ma kasuwanci, kamar abin da zai iya shafar biyan kuɗin wuta ko biyan wasu kuɗaɗe da ake buƙata, da ma duk wani abu wanda ake buƙatar kuɗi wurin gudanar da wannan kasuwanci. Idan ba mutum bai tsara ba, kasuwanci ba a yi tsari na kuɗi ba, to za a iya cimma lokacin da babu isasshen kuɗi ko ba wadataccen kuɗi da zai iya biyan buƙatun wannan kasuwanci a wannan lokacin. Idan haka ta faru, me zai faru a gaba? Ko dai kasuwanci ya samu cisgaro, ya durƙushe, ko kuma ya rasa kasuwa tunda kwastomomi ba wai jira za su yi ba, ko kuma ka ga cewa kasuwanci ya je neman bashi, wanda da ya tsara da ba zai buƙaci wannan bashin ba. Wannan shine ake ce ma liquidity management kenan a Turanci. Maƙasudi na biyu shine faɗaɗa kasuwanci. Kowa yana son ya ga kasuwancin shi ya faɗaɗa. Duk mutanen da muka sani, manyan 'yan kasuwa har ma ƙanana da matsakaita, ko kuma mu ce manyan 'yan kasuwa, tun da su sun riga sun girma, ba rana ɗaya suka fara da girmansu ba. Sun fara a wani mataki ne. Yau da gobe ana yi ana yi ne kasuwancin yake haɓaka har ya kai inda ya kai. Kai ma da kake da ƙaramin kasuwanci a yau, ko kuma ke da kike da matsakaicin kasuwanci a yau, kasuwancin nan zai iya girma ya zama babban kasuwanci. Don haka idan aka tsara, idan kana so ko kina son kasuwanci ki ya girma ya bunƙasa, wannan ɗaya daga cikin abubuwa ne da za su taimaka wurin cimma haka. Duk kasuwancin da bai da tsari, to masu zuba hannun jari ma sun san wannan kasuwancin ba za su amince ba, za su sakarkarce da shi ba, ko da ko ana ganin yana samar da riba a yanzu.
Saboda abin da ake gudu shine kasuwancin ba dole ya iya ɗorewa ba. Wanda wannan ɗorewar kasuwanci shine alfanun na uku wanda ake so ko kuma wanda yake yin wannan tsari na kasuwancin shi zai iya samar ma kanshi. Gaba ta gaba da za mu tattauna shine abubuwan da suka haɗu suka samar da wannan tsari da muke magana na hada-hadar kuɗi a kasuwanci. Abu na farko ya shafi abin da ake ce ma kasafin kuɗi. Mun ta magana akan kasafin kuɗi, ko shirinmu da ya gabata ma mun yi magana akan kasafin kuɗi. Bayan kasafin kuɗi kuma akwai tanadi, tanadi ma'ana savings kenan. Bayan wannan kuma akwai zuba hannun jari, investing kenan. Bayan kuma wannan akwai sanya manufa ko kuma hadafi, ma'ana a turance goal setting kenan. Sai kuma yadda mutum zai sarrafa bashi a kasuwancin shi, ma'ana debt management. Kar ku manta duka waɗannan abubuwan mun tattauna su a baya a matsayin maudu'ai masu zaman kansu. Mun yi magana akan budgeting a baya, mai sauraro zai iya kallon wannan episode ɗin domin ya alakanta shi da wannan, dan a nan ba za mu faɗaɗa bayani sosai akan hakan ba. Haka shi ma investing mun yi magana episodes da dama. Goal setting mun ɗan yi magana a kan shi shi ma, amma za mu ƙara faɗaɗawa a nan. Shi ko maganan bashi mun yi shi a kwanaki-kwanakin nan ba tare da dadewa ba. Na, to ta ya mutum zai tsara kasuwanci shi? Abu na farko shine yin kasafi. Ya san cewa menene, ya bibiyi kuɗaɗen kasuwancin nan. Idan yanzu ma mutum zai fara kasuwanci, sai ya fara sanin kasuwancin nan dame dame yake buƙata. Dame dame ake buƙata. Misali, in ba da misali mai sauƙi, mu ce mutum yana buƙatar, bari in ba da misalin da na bayar a darasinmu na baya ko kuma maudu'inmu na baya. Misali, gidan abinci ko kuma sarrafa abinci da sai da abinci. Wannan kafin mutum ya fara sai da abinci, yana buƙatar abin dafa abincin, wanda abin dafawa ya shafi tun daga stove da za a yi amfani da shi, tukane da za a yi amfani da shi, cokula ne, wuƙaƙe ne, duk waɗannan abubuwa ne na buƙata. Waɗannan su ne kayan da ake amfani da su yau da gobe don sarrafa abinci. Abu na biyu kuma akwai raw materials, ma'ana abubuwan da ake amfani da su a mai da su su ba da abin da kwastomomi suke so. Ya shafi asalin hatsin da aka yi amfani da shi ko kayan abinci kamar ƙila shinkafa ko masara ce, ƙila semovita ne ko mene, waɗannan duka su ana buƙatar su. Sannan akwai kuma kayan miya, tumatiri, tattasai, su nama, su waɗannan idan aka yi amfani da su, su ne ake sarrafawa su koma abinci. Kuma a kan shi kwastomomi suke gani, shi suke siye, shi suke biya. Amma ka yi amfani da wasu abubuwa da muka lissafa a baya kamar wuƙaƙe, stove, tukane da sauransu wurin samar da abinci. So idan mutum zai fara kasuwanci, sai ya fara sanin waɗannan abubuwan da yake buƙata. Sannan kuma zai kasafin kuɗi, ya san cewa nawa ake buƙata domin samar da don waɗannan abubuwan da za a iya farawa da shi, a fara kasuwancin da su. Kun ga a nan kasafi ya zo. Haka ma idan kasuwanci ne da ana yin shi, ma'ana ba yanzu za a fara ba, mai kasuwancin nan yana da masaniya akan nawa yake kashewa, nawa yake buƙata don ya samar da abincin da zai yi gobe. A wannan karon bai buƙatan ya sake sayan tukunya, stove da saboda su lokaci ɗaya ake siyan su, sai in kuma sun lalace ko kuma ana buƙatan sabon yayi, zamani ya zo da wani abu sabo, ko kuma ana buƙatan a faɗaɗa kasuwanci, sai a ƙara yawa ko adadin su a wurin samar da wannan abincin. So waɗannan abubuwan duka mutum zai kasafi. Sannan akwai biyan kuɗin ma'aikata, akwai wuri gidan abincin inda ake zuwa a ci, abin da ya shafi wuta, fanka da ake kunnawa ko AC da ake sawa, ana siyan wuta. In ba wuta ƙila ana sata da generator ne ko kuma akwai solar ne, duka dai wannan sai an yi kasafi. Ƙila akwai masu kula da wurin, masu wanke-wanke, duk akwai kuɗin da ake biyan su. Wannan duk yana buƙatar a yi kasafi. Dan idan ba a yi kasafi ba, mutum zai iya tunanin cewa kuɗi kaza zai wadatar da shi, sai ya shiga ya fahimci wannan kuɗin ba zai kai shi ko ina ba. Saboda me? Bai tsara, bai kasafi tun da farko ba. Wannan shine abin da ya shafi kasafi. Idan mutum ya yi kasafin kuɗi, Wannan abin da zai kashe kenan. Ya sa kuɗin, ya yi kasafin nawa yake hasashen zai samu, nawa kuma zai kashe. Wannan kasafi kenan. Sai ya fara kasuwanci ko kuma yana cikin kasuwancin, kuɗaɗen da suke shigowa yana samun riba. Idan ya samu riba, ya lissafa ribar da ya samu, yana buƙatar ya yi tanadin wani kuɗi, ya zama yana ajewa, yana tanadi a hankali a hankali. Dalilin tanadin nan shine zai iya yiwuwa a misali na gidan abinci da na ba da misali, idan ana amfani da stove ɗin nan yau da gobe, yau da gobe, stove ɗin nan duk da cewa zai iya ɗaukan lokaci, tsawon lokaci, amma za a kai lokacin da ana buƙatar a canza shi, ko kuma sabon yayi ko zamani ya zo da wani wanda zai fi sauƙin aiki, ana buƙatar a sai. To da wane kuɗi za a sai wannan? Tabbas mai sauraro zai iya cewa da kuɗin kasuwancin mana, ko kuma a'a, mai kasuwancin ne zai cire kuɗin shi, kuɗin aljihun shi ya sai wannan? A'a, idan ka cinka na biyu to ba daidai ba ne. Bai kamata a kasuwanci kuɗin ka ya shiga cikin kasuwancin duk kowane lokaci ba. Eh, akwai lokacin da za ka iya ƙara jari. Idan kana so ka ƙara jari ne a cikin kasuwanci, wannan daban ne. Ka ƙara jari, amma ba duk abin da ake buƙata a sai na kasuwanci a ce daga aljihunka zai fito ba. Ya kamata a ce kuɗin kasuwancin daban. Wannan dai shine maudu'in da muka tattauna a baya, don haka ba sai na ƙara faɗa bayani a kai ba. Bayan abu na farko da muka yi magana a kai, ma'ana na kasafin kuɗi, sai kuma abu na biyu da za mu yi magana. Na biyu shine kula da shiga da fice na kuɗi. Wannan shi ake ce ma cash flow management a turanci. Domin kasuwanci ya ƙunshi kuɗi su shigo kuma kuɗi su fita. Ta ya kuɗi suke shigowa? Ta hanyar siyar da kaya ko kuma yin aikin da kasuwancin yake yi. Ta ya kuma ake kashe kuɗi? Ta hanyar samar da kayayyakin da ake sarrafawa ko kuma kayan da ake buƙata domin gudanar da wannan kasuwancin. Wannan shine cash flow management kenan. So yana da kyau a mutum ya fahimci wannan, ya san ina kuɗi yake shigowa, sannan ta ina kuɗi yake fita. Ya bibiya ya ga menene abubuwan da suke jan kuɗi sosai a wannan kasuwanci. Idan ka fahimci ga inda kuɗin ya fi tafiya, to ka sa ido a wannan wurin sosai sosai. Ka ga akwai yanda za a yi ka rage wannan, domin idan ka rage zai taimaka maka wurin riban ka, ƙarin samun riba kenan. Kar ku manta, abin da an riba shine abin da ka sai da kayanka, ka cire duk abun da ka kashe a cikin wannan kasuwancin, ko kuma duk wani abu da ake buƙata kuɗi ya fita. Don haka idan ka rage kuɗaɗen da kake kashewa, za ka ga cewa ka ƙara samun riba kenan. Idan ka rage wannan hanya, wannan wurin da kuɗaɗe yake tafiya da yawa, sai in ya zama lallai haka kuɗin yake kenan. So amma idan za ka iya samun hanyar da za ka rage yawan abin da kake kashewa, idan kaya ne da ake siyowa, kayan abinci misali da muke magana akan kasuwancin sai da abinci, la'alla za ka iya nazarin ƙila idan na sai kayan a dunƙule na ɗan ƙara siya da yawa zai rage min kuɗin da nake kashewa. Ko kuma a'a, akwai wuraren da idan na je na samo kayan a wurin sai na fi samun sauƙi. Amma kar ku manta, ba tare da fa ka rage ingancin wannan abinci ko kuma duk kayan hajar da kake yi ba. Domin idan inganci ya taɓu, to zai taɓa kasuwancinka. Muna maganar ka samar da hanyar da idan zai yiwu akwai lokutan da zaka ga zaka iya rage kashe kuɗi, sannan ba tare da kuma ka rage ingancin abin da kake yi ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abu na gaba kuma shine tanadi. Kamar yadda ka san a kuɗinka naka na kashin kanka kana buƙatar ka yi tanadi, ma'ana savings kenan. Haka a kasuwanci ma kana buƙatar kasuwancin ya zama shi ma yana yi ma kanshi tanadi. Saboda akwai abubuwa da za su iya tasowa da za a buƙaci kuɗi, wanda a lokacin ba dole kuɗin yana nan ƙasa ba. Ƙila wani abu ne da yawa, kamar yadda muka yi magana idan ba ku manta ba a maudu'in da ya gabata, akwai abin da ake ce ma depreciation, ma'ana raguwar daraja na ƙimar wa kayayyaki na aiki, machineries kenan. To wata rana za ka iya waye gari generator da kake amfani da shi ko batirin da ake amfani da shi wurin haskaka wuri ko samar da makamashi wutar lantarki za su iya sun kai ƙarshe, ba za su iya ci gaba da aiki ba. Ko kuma in suna aiki, gyaran da za a yi za a ta kashe kuɗi wurin aiki. A lokacin kana buƙatar ka sabunta su.
To da me za ka sabunta su? Za ka iya samu suna buƙatar kuɗi adadi mai yawa a dunƙule lokaci ɗaya. Idan ka kwashi kuɗin da kasuwancin yake samu shiga da ficen kasuwancin, zai zama ka samu matsalar liquidity management da muka yi magana a farko. Ma'ana, ba za ka iya ci gaba da kuma biyan ƙila ma'aikata ko siyan kayan da kake buƙata na sarrafawa domin ka yi wannan kasuwancin ba. Wannan zai iya sa kasuwancin nan ya tsaya. Ku tambayi kanku, ko kun taɓa lura akwai waɗanda za ku ga suna kasuwanci kuma suna da kasuwa, suna da mutane da ke son hajar da suke samarwa, amma rana tsaka sai ka ga cewa sun ce jari ya kare, ko kuma suna buƙatar su sai ƙila wani abun aiki, wani injini ko wani abu makamancin haka nan. Kuma da suna da shi, ba wai ba su da shi ba, ya lalace ne, amma yanzu ba su da kuɗin da za su sayi. Sai ka ga kasuwancin ya je dogon hutu, ko kuma ma ƙila shi kenan ya durƙushe, ko kuma sai an je an ciyo bashi ne za a tada wannan kasuwanci. Kuma akwai fa kasuwar, ba wai babu, ana sai da kayan. Dalilin da yake janyo haka ba komai ba ne illa rashin tsari ne. Idan aka tsara, aka yi tanadi gwargwado, mutum ya fahimci menene, wani irin kayan aiki yake amfani da shi, wani irin machines kenan yake amfani da shi, ya sanya yanayin tsadarsu, shekara nawa suke za su iya yi a abin da aka sani na yau da gobe. Akwai abubuwan da kasancewa in kana amfani da su tsawon shekara 5, to lallai da sun shekara 5 ka gama cin moriyarsu, duk abin da ya biyo baya wahala kawai za ka yi da su. Akwai abin da shekara 2 kawai zai iya yi maka, akwai abin da za ka more shi har tsawon shekara kila 20 ko ma sama da haka. To ka fahimci wani irin nau'i na kaya ne kake, kayan aiki, machineries kake amfani da su, kuma ya tsadar su take. Duk sai ka fahimci haka, sai ka tsara abin da ka san zai maka shekara 2 kana amfani da shi, duk bayan shekara 2 sai ka siyo wani ka maye gurbin shi. To dama tun cikin wurin yanda ka sa farashin kayanka ka yi amfani da wannan, za ka raba kuɗin wannan abin. Misali mu ce generator ne, don mu sauƙaƙa misali, a ce generator ne ana sai da shi ₦500,000. Sannan ka san cewa duk shekara 2 sai ka sai da shi ka siyo wani, saboda lokacin ya kila kana amfani da shi da yawa, lokacin zai dinga baka matsaloli ne, ba za ka iya dogaro da shi ba saboda ya tsufa sosai. To ya kamata ka san kenan duk shekara ɗaya ka yi tanadin ₦250,000 da za ka sai janareton nan. Saboda idan ka raba 250,000 a shekara 2, shi zai baka ₦500,000. To amma sam ka ɗauko 500,000 lokaci ɗaya, idan kana da ƙaramin kasuwanci zai iya girgiza wannan kasuwancin. So dole ya zama cewa kana tanadin wannan kuɗin a hankali a hankali. Ƙila duk wata-wata kake yi, ko kuma duk shekara kafin ka cire riba kana cire wannan kuɗin na depreciation, kana cirewa kana tanadin shi. Abin da kuma za ka lura shi ne, idan kawai kana aje kuɗin, to ba za su iya sai maka wannan janareton ba. Saboda me? Ko da shekara 2 za ta yi, akwai hauhawar farashin kaya, kamar yadda muka yi bayani a wani maudu'i. Don haka hanyar da za ka yi wannan kuɗin ya maka amfani shine ta hanyar zuba hannun jari, amma za mu ji wannan daga baya. Wannan kenan. So a taƙaice dai wannan shine dalili ko kuma fa'idan da yasa ake yin tanadi. Bayan kuma wannan, wani dalili kuma da yasa ake yi, akwai abubuwa na gaggawa da za su iya taso ma kasuwancin nan. Akwai buƙatar ya zama kana cikin shiri idan wannan abin ya taso, kana da wani kuɗi da aka ware aka aje saboda biyan irin waɗannan buƙatu na gaggawa a wannan kasuwancin. Bayan wannan kuma sai mu je ga abu na gaba. Abu na gaban shine idan ka yi tanadin kuɗin nan, ba za ka aje su ne kawai a banki haka nan ba. Za ka samu wata hanya wadda ba ta da kasada sosai ka sa wannan kuɗin a ciki, saboda kuɗin ya dinga kawo maka amfani, yana ɗan ƙara yawa. Idan yana ɗan ƙara yawa, shi zai sa idan ka tashi sayan wasu kayan aikin, ka ga cewa kuɗin zai iya sayi maka wannan kayan aikin. Amma da a misalin da muka bayar na baya, kawai ka aje ₦500,000, idan ka sai wannan janareton 500,000 shekara 2 da suka wuce, a shekarar nan 500,000 ba za ta sai ma irin wannan janareton ba. Ina za ka samu cikon kuɗin? Wannan shine amfanin zuba hannun jari idan ka tanadi wannan kuɗin. Wannan kenan.
Bayan haka kuma kana sha'awar kasuwancin ka ga ya faɗaɗa. Ko kun san akwai mutanen da ko akwai kasuwancin da kun san cewa ana siyan kayan ba ba a siye ba. Suna da kwastomomi, ba wai ba su da ba. Amma jiya dai yau, ma'ana yanda tun da ka buɗe ido ka san girman kasuwancin, adadin kayan da suke da har yanzu irin wannan adadin ne. Sannan kuma kasuwa ba ta riga ta ƙoshi da kayan ba, ma'ana da za su ƙara yawan kayan da za su samu masu saye. Sai ka tambayi kanka, me yasa, me ya hana su faɗaɗa, me ya hana su ƙara waɗannan kayan bayan kuma ana siyan wannan kayan kuma ana buƙatar su? Dalili da yawa shine idan sun samu riba kawai suna kashe riban, suna kwashe riban ne gaba ɗaya, ba su mai da riban cikin kasuwanci. Ita riba jama'a taku ce ta masu kasuwanci, to amma kasuwancin ma yana da haƙƙi cikin wannan ribar taku. Domin kuna son kasuwancin nan ya faɗaɗa, kuma ba da bashi kawai kuke fatar ku faɗaɗa kasuwancin ba. Akwai dabara da ake yi ko hikima da ake yi idan ka samu riba a kasuwancin nan, in dai kasuwanci ne da ake yi yau da gobe ba wai na ɗan lokaci ba kaɗai, to ka raba ya zama kana da tsari, ka tsara. Akwai rule da ake ce ma 50 30 20. Wannan ba dole sai ka bi wannan ba, ka bi wanda ka ga cewa kai zai fitar da kai gwargwadon manufa da hadafin da ka samu kanka. Wannan yana nufin ka ware wani kaso, kasancewa duk ribar da aka samu zan ware misali kaso 40 ko 50 na wannan ribar zan mai da shi cikin kasuwancin nan saboda kasuwancin ya bunƙasa ya faɗaɗa. Kaso 30 zan ɗauka a matsayin ni nawa amfani da na samu. Dama idan ni nake tafiyar da kasuwanci ina da albashi da nake samu daga kasuwanci, to wannan ita ce riba tawa. Kaso 20 kuma ƙila shi kuma za ka kai shi wani wuri ne daban, abin da ake ce ma diversification, saboda gudun wata rana ya zama wannan kasuwancin shi ma kana zuba hannun jari saboda ya zama akwai wani abu daban. Ma'anan bambancin da ke tsakanin na farko, ma'ana ka mai da kuɗin cikin kasuwanci da wannan zuba hannun jari shine na farko cikin kasuwancin ne za ka mai da kuɗin don ya faɗaɗa. Na biyu kuma a'a, kuɗin za ka kai shi wani wuri ne daban wanda zai iya janyo amfani don amfaninka da kuma amfanin kasuwanci. To wannan shine hanyar da ake yi na maida zuba hannun jari ko kuma maida kuɗi a cikin kasuwanci domin a faɗaɗa shi. Abun na ƙarshe da za mu yi magana a kan wannan gaba shine yanda za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka iya sarrafa, ka iya lallaɓa abubuwa da za su iya zuwa waɗanda ba ka san da su ba, waɗanda za su iya ma kasuwancin ka tasiri marasa amfani. Tsautsayi kala-kala yana iya zuwa. Na biyu kuma kasuwar da kake ciki za ta iya zama cewa ko ta cika ta cushe, ba hanyar da za ka iya ƙara faɗaɗa kasuwancinka, ko kuma wani ibtila'i ya faɗa ma, wata jarabawa ta faɗa ma wannan kasuwancin naka, ko kuma ma annoba da za ta iya shafar duniya gaba ɗaya. Mun san akwai kasuwanci da yawa da tun daga shekarar da aka yi COVID sun mutu kenan ba su dawo ba. Saboda me? COVID ya zo lokacin da dole kowa sai ya shige ya kama kanshi, su kuma sana'o'i ne da suka dogara da idan mutane suna fitowa waje. To yanzu ba wannan damar, kun ga an samu ibtila'i da ya karya wannan. Idan masu kasuwancin da shi suka dogara kenan ba su da hanyar da za su riƙe kansu kenan, sai kuma sun samu wata sabuwar hanya. To wannan ko kuma a samu ibtila'i na gobara ko wani abu makamancin haka nan. To shi ma dole mutum ya tsara gwargwadon iya abin da zai iya tunani. Kuma za ka iya samun waɗanda suke da fikira ko da sani da ƙwarewa a wannan babi, za su iya baka shawarwari. Akwai abin da ake na kaman takaful insurance, insurance da ake yi wanda idan wani tsautsayi ya same ka, za ka samu hanyar da za ka dawo da wannan, za ka rage wannan asarar. Akwai hanya ta shari'a da musulunci ya yarda da shi na takaful da ake yi. Za ka iya shiga wannan tsari na takaful, shi ma zai taimaka maka. So wannan saboda lokaci abin da za mu tsaya a wannan gaba kenan, mu je gaba ta gaba kafin mu rufe shirin baki ɗaya na yau. Abubuwan da ya kamata mutum ya lura da shi a matsayin shi na musulmi a wannan, ya tabbatar cewa duk abin da zai yi ɗin Ya yi daidai da tsari na shari'a. Kamar yadda na ce, idan insurance ne, akwai takaful wanda za mu zo mu yi maudu'i mai zaman kanshi wanda zai bayyana mana yadda wannan takaful ɗin yake da kuma tsarin da kuma yadda ake gudanar da shi. Haka kuma idan mutum zai ci bashi, ya tabbatar ya guje ma riba. Sannan kuma idan mutum yana kasuwanci, kar ya manta da hakkin talakawa da ke ciki kuma hakkin Allah, ya zama cewa yana fitar da zakka kuma yana ba da sadaka, domin idan kana taimaka ma mutane, to kai ma Allah zai taimaka maka kuma sai ka samu albarka cikin wannan kasuwanci da kake gudanarwa. Na'am, to yanzu mun faɗi yadda ya kamata mutum ya ko kuma abubuwan da wannan tsarin ya ƙunsa. To yanzu menene a aikace abubuwa da za su mutum zai iya amfani da su wurin yin cimma waɗannan hadafi? Na farko dai ya zama cewa yana da kasafin kuɗi, mun yi maganan shi, ya san ina kuɗi yake shigowa, ina kuɗi zai tafi. Menene manya-manya hanyoyin da kuɗi suke shigowa kuma meye manya hanyar da kuɗi yake tafiya. Wannan kenan. Mun yi maganan na biyu, mutum ya ci gaba da bibiyan shiga da fice na kuɗin. Wannan ya zama yana yin shi aƙalla sati-sati, kuma ya zama yana yin shi a rubuce, yana bibiyan duk wani kuɗi da yake shiga ko kuma yake fita. Na uku, mutum ya tsara ya yake so ya faɗaɗa kasuwancin shi. Ya zama yana da hadafi nan da shekara 2 ko 5 ko 3 ko shekara 1, ga inda nake so in kai, ga inda nake so kasuwanci na ya kai. Idan ka sa wannan hadafin, zai taimaka maka kana bibiya ka ga cewa ka kusa kaiwa, ya nisan ka daga nan zuwa hadafi, kuma za ka san me ya kamata ka yi don ka cimma wannan hadafi. Sannan kuma a nemi shawaran sanannu waɗanda suke da ƙwarewa a harkan kasuwanci. Ka ɗauko wani wanda yake da ƙwarewa ko ka kai kanka ga wanda yake da ƙwarewa, ka biya kuɗi a baka shawarwari, a duba ma kasuwancinka, ba asara ce kai ba. Domin wannan shawarwarin zai ɗora ka a hanya wanda zai baka dama ka zama kana samun riba fiye da da yadda kake yi, kuma zai taimaka maka wurin rage maka asarori da yawa ko kuma ma ya hana ya tare ƙofofi na asara waɗanda ƙila da rashin sani ne ya kawo su. Sannan kuma idan buƙata na kuɗi, cin bashi ba laifi ba ne idan har kasuwancin nan zai iya biyan bashi, kuma idan har an ci bashi ne don a faɗaɗa kasuwanci, to ba laifi ba ne. Idan mutum zai yi haka, akwai hanyoyi wanda shari'a ta yadda da shi wanda zai iya samun kuɗi don ya faɗaɗa kasuwancin shi. Yana da kyau ya yi amfani da wannan hanyar cikin hikima, kar mutum ya ciwo bashin da zai fi ƙarfin wannan kasuwancin, ya zama ya shafi kasuwancin, ƙila ma har ya shafi tashi rayuwa. Daga ƙarshe, ina fatar kun ji daɗin wannan shiri kuma kun amfana. Idan kun amfana da wannan shiri, me zai hana ku tura ma wasu domin su ma su amfana da wannan shiri? Idan ba ku muna subscribing ba, lokaci ne da ya kamata yanzu ku danna wannan subscribe button ɗin kuma ku danna mana like. Idan kun yi haka kuma ku danna alamar ƙararrawa in dai kuna jin daɗin wannan shiri, domin wannan zai ba ku dama da zarar mun ɗaura sabon shiri ku sami shirin cikin lokaci. Kar ku manta, idan kuna kallo ne a YouTube channel namu mai suna Al'ummar Mu Podcast, za ku iya sauraro a manhajojin podcast, na manhajojin ɗaura sauti kamar YouTube Music, Spotify, Apple Podcast. Haka kuma muna a sauran shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram da ma TikTok. Masu sauraro, daidai wannan lokaci zan yi sallama da ku, ina muku fata alkhairi, Allah ya sake haɗa mu a wani shiri na gaba, kuma Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muke faɗa, ya ba mu ikon aiki da su, ya kuma sanya albarka a cikin rayuwarmu. Gazali Ahmad nake cewa ma'assalam.